Premier Radio.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Sararin Subhana. Shiri ne wanda zai tsunduma ku cikin ilimin sararin samaniya. Ilimin sararin samaniya shine ilimi mafi tsufa a duniya, kuma ilimin da baya tsufa, domin a kullum sabon shafi ake buɗewa. Hakanan shine ilimin da ya haifar da sauran sassa na ilimi, kama daga kimiyya zuwa falsafa. Wato a tsarin duniya na sila da sakamako, abinda ake kira cause and effect, shi ne ginshiƙin samuwar halittu masu rai da marasa rai. Wannan tsari shi ya sa ɗan adam tun asali yake hankoron gane yadda abubuwa suke faruwa, daga ina suka zo kuma ina suka dosa. Kakanmu Annabi Ibrahim na cikin mutanen farko da suka yi irin wannan nazari, kamar yadda Allah ya sanar da mu a cikin Suratul An'am aya ta 75. Kuma kamar wancan ne muka nuna wa Ibrahimu mulkin sammai da ƙasa domin ya kasance daga cikin mutane masu yaƙini. Ilimin sararin samaniya ya samo asali tun daga mutanen farko, domin shi ne ke nuna yadda Allah ya halittar sammai da ƙasa kuma da yadda yake mulkar su. Wannan ilimi ba wani ilimi a doron ƙasa da yake saka yaƙini irinsa. Mashahurin masanin kimiyyar nan Sir Isaac Newton, wanda ya fara gano ginshiƙan yadda rayuwa ke wanzuwa a kan tsarin nan na maganaɗisu, wato gravity, ya ce, ƙaramin ilimi na kautar da mutum daga Ubangiji, amma ilimi mai zurfi ga Allah yake kaiwa. Wato kamar yadda Bahaushe ma ke da karin magana cewa ƙaramin sani hukumi ne. Ba wani ilimi da ke da tasiri na kai tsaye a rayuwa tun a da har zuwa yanzu irin ilimin sararin samaniya, domin mutane sun dogara da shi hatta wajen tsara rayuwarsu ta yau da gobe. Misali, juyawar dare da yini ta dogara da katantanwar da duniya ke yi daga gabas zuwa yamma, wanda ya haifar da zangogin lokaci guda 12 a doron ƙasa. Kasancewar duniya a dunƙule take kamar ƙwallo, lokaci a doron duniya yana bambanta daga wannan wuri zuwa wancan. Dalilin da ya sa, misali, idan kana sallah la'asar a ƙasar Saudiya, mu a nan Najeriya sallar azahar muke yi. Wato yayin da rana ke ketowa a gabashin duniya, misali a Japan wadda ke ƙuryar gabashin duniya, to a wannan lokaci kuma a Hawaii da ke ƙasar Amurka a lokacin rana take faɗuwa. Wannan bambanci na lokaci yana samuwa ne sakamakon duniya, kamar duk wani abu dunƙulalle kuma zagayayye, yana da digiri 360. A doron duniya rana na tafiya daga wannan digiri zuwa na gaba cikin mintuna 4. Wato don haka rana na tafiyar digiri 360 a mintuna 440, wanda ya ba da awanni 24 a rana mai mintuna 60-60. Ƙwallon duniya a tasgaɗe yake, ko kuma mu ce yana karkacewa, abinda ake kira da angle of tilt, zuwa digiri 23.44. An fara gano hakan tun kimanin shekaru 1100 kafin zuwan Annabi Musa a ƙasashen China da India. Amma Khalifa Almamun shine wanda ya fara saka masana ilimin sararin samaniya suka ƙididdige digirin wannan karkata ta ƙwallon duniya. Sannan shi ma Ulugh Beg, jikan Tamerlane, musulmi kuma sultan ɗin ƙasar Samarkand, wanda ya kasance mafi shahara a fannin ilimin sararin samaniya a duniya a cikin ƙarni na 15, shine wanda ya ƙididdige wannan tasgado na duniya zuwa digiri 23.
Har sai da duniyar kimiyya ta karrama shi da sakawa wata ƙaramar duniya da aka gano cikin jerin gungun duwatsun da ke kewaye tsakanin duniyar Mars da Jupiter, wato abin da ake kira da asteroid belt. Za mu zo kan wannan bayani nan gaba. Duniya kuma tana tangal-tangal, wanda ke faruwa sau biyu duk bayan watanni 6. Wato duk shekara a ranar 22 ga watan Yuni za ta tasgada, sai kuma a duk ranar 22 ga watan Disamba ta sake tasgadowa. Wannan tangal-tangal shi yake samar da bambancin yanayi a kudu da arewacin duniya, sakamakon yawan zafi da hasken rana da ke isowa kan doron duniya a waɗannan sassa. Idan rana ta karkata hagu, sai ya kasance shatin layin da rana ke bi a doron duniya, abinda ake kira da Tropic of Cancer, ya fi takwaransa na kudancin duniya samun zafi da hasken rana. Wannan sai ya haifar da yanayin zafi, wato summer, a ƙasashen da ke cikin doron arewacin duniya, wato Northern Hemisphere. Su kuma waɗanda ke kudancin duniya, Southern Hemisphere, sakamakon ƙarancin wannan zafi da hasken rana, sai su shiga yanayin sanyi, wato winter. Bayan watanni 6 kuma sai duniyar ta karkata yadda rana za ta riƙa bin saitin layin nan na Tropic of Capricorn, wanda zai baiwa kudancin duniya samun haske da zafin rana fiye da arewaci, abinda zai sa yankin ya shiga cikin yanayin zafi, arewaci kuma ya shiga yanayin sanyi. Wannan Allah ya sa Allah ya sanar da mu a cikin Suratul Rahman a aya ta 17 cewa shi ne Ubangijin mafita biyu ta rana kuma Ubangijin mafaɗa biyu ta rana. Allah Ubangiji ya sanar da mu sama da shekara 1400 da suka gabata cikin Ƙur'ani cewa mafita da mafaɗar rana a doron duniya guda biyu ce, abinda muke kira a yanzu da Tropic of Cancer da takwaransa na Tropic of Capricorn. Waɗannan saitin layuka biyu suke samar da yanayi a wannan duniya tamu. Daɗin daɗawa, sakamakon tsawon biliyoyin shekaru da rana ta yi tana fareti a saitin waɗannan layuka, ya sa duk hamadu, wato Sahara, da ke duniya na samuwa a ƙasashe da suke kai tsaye ƙarƙashin saitin waɗannan layuka. Shi layin Tropic of Cancer ya taso ne daga arewacin tekun Pacific, ya ratso ta tsakiyar Taiwan da kudancin China, ya bi ta India da tekun Arabia, sannan ya shiga Saudiya, ya bi ta Maliya da Egypt, ya bi ta Libya, Algeria da Mali da Mauritania. Daga nan sai ya faɗa tekun Atlantika, inda ya ratsa ya ɓulla a Bahamas da Cuba, ya shiga Mexico da kuma Hawaii, sannan ya koma inda ya taso, wato arewacin tekun Pacific. Shi kuma ɗaya layin na Tropic of Capricorn ya taso daga kudancin tekun Pacific ne, sai ya bi ta tekun India da tsibirin Madagascar, ya shigo Afirka ta Mozambique, ya bi ta Afirka ta Kudu da Botswana da Namibia, sannan ya faɗa tekun Atlantika. Daga nan ya zarce zuwa Brazil da Argentina, sannan ya koma inda ya taso a tekun Pacific. Wato gane cewa halittun sammai na da matuƙar tasiri a rayuwar waɗanda ke doron ƙasa ya haifar da musamman bautar rana. Wannan bauta ta rana ta yi tasiri a al'ummomi da dama, kama daga mutanen Misira da Indiyawa da Iraniyawa da Amurkawa, har ma da yadda irin wannan bauta ta kutsa kai cikin Kiristanci daga addinin Romawa, inda ake murnar ranar Kirsimeti ran 25 ga watan Disamba, wanda asalinta bautar Sol Invictus ce. Sarkin Rumawa Aurelius shi ne wanda ya mayar da bautar Sol Invictus cikin addinin Romawa a ranar 25 ga watan Disamba na shekarar 274 bayan Annabi Isa. Constantine the Great, wanda ya gaje shi, ya kasance sarkin Rumawa na farko da ya karɓi addinin Kirista. Kafin zuwansa, addinin Kiristanci akasari ba sa bautar Isa a matsayin Allah uku, amma a zamaninsa sai takaddama mai ƙarfi ta ɓarke tsakanin 'yan Kiristoci, Wanda wasu suka ce Annabi Isa Allah ne, wasu kuma suka ce a'a, shi annabi ne. Wannan rikici ya jawo fitina a daular Rumawa, yadda dole sai da Constantine ya gayyaci muhawara tsakanin malaman aƙidojin nan guda biyu domin a samu maslaha. Wannan muhawara, wadda aka fi sani da Council of Nicaea na farko, an yi shi a shekarar 325 bayan Annabi Isa. Arius shine malami wanda ya jagoranci waɗanda ba su yarda da allantar Isa ba, yayin da Bishop Alexander ya yarda da haka. A ƙarshen muhawarar, kasancewar masu allanta Isa cikin malaman da suka halarta ya sun fi yawa, kuma shi Constantine burinsa kawai ya ci gaba da mulkinsa da kare daularsa ba tare da samun ɓarkewar rikicin addini ba, sai ya goyi bayan masu rinjaye, inda ya sa aka kori su Arius waɗanda suka yarda cewa Isa annabin Allah ne, kuma aka yi wa shi Arius ɗin Tambarin shugaban 'yan ridda a cikin Kiristanci. Wannan aƙidar nan ta Allah uku ta zama aƙida ta gwamnati wadda mafiya yawan Kirista a yanzu suke kanta. To, jama'a masu kallon mu, za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci, amma za mu ɗora insha Allahu a shirinmu na gaba daga inda muka dakata.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.